Macen Sirri, babi na 14. Idan wannan ne farkon zuwan ku, don Allah kar ku manta danna mana subscribe. Mun gode. Da yake shi ɗin ya iya duniyanci, ya sa shi kwaɗa sallama da zazzaƙar muryarsa. Ya kamar bai ji komai ba, su ma ɗin ba su kawo ya ji su ba. Da haka ya zauna yana yi wa Mom sannu da zuwa tare da durƙusa ya gaishe ta. Amsa Mom ta suka gaisa da Khadija, suka ɗan taɓa hira. Mom ta ce, "Bari na shiga gurin Mommy." Tana tafiya Khadija ta fice ita ma, don ta fara ganin abin da ya ishe ta. Intisar ta haye cinyar Sudais tare da shafo kwantaccen sajensa da yake matuƙar ƙara masa kyau, ta ce, "My hubby, na ganka wani iri." Murmushi Sudais ya yi, kana ya ce, "Ban gane ba." Intisar ta ce, "Kayi kamar baka da lafiya." Shafa fuskar ta yi yana cewa, "Wallahi gobe zan wuce Saudiya, ban san ko zan kai wata ɗaya a can ba." Intisar ba na shirin sakin kuka ta ce, "Ni ma zan bi ka." Cikin rarrashi Sudais ya ce, "Idan na je na dawo za mu tafi tare da ke." Intisar ta ce, "Amma wata ɗaya ya yi yawa." Hannunta ya kamo suka wuce bedroom, ya kwantar da ita tare da kwanciya, shi ma ya rungume ta suna kallon juna, ya ce, "Idan har na tafi na barki da bebin mu, ki kular mana da shi, amma ina so kafin in tafi in ajiye miki baby, please." Rungume su ta yi tsam, amma idan da akwai abin da take tsoro bai wuce ya ce zai kusance ta ba. Cikin sanyin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "My Inti, gobe zan wuce Saudiya, akwai shugaban ma'aikatar mu yana buƙatar in je saboda kayan kamfanin mu da suka fito." Kasancewar daɗin Sudais na da kamfani a can na sarrafa kayayyaki, kama daga kan atamfofi har zuwa wanduna. Hannun Intisar a ƙirjin Sudais tana wasa da gashin da ke jikin faffaɗan ƙirjinsa ta ce, "Ni wallahi ban ji daɗi ba, babban baƙin ciki na cewa ka yi fa wata ɗaya." Duk tana hakan ne akan kar ya nemi wani abu a gurinta, saboda ta yi wa kanta alƙawarin in har ta sake masa jikinta sosai za ta tsufa da wuri. Shafo gashin da take yi ya haifar masa da kasala game da mutuwar jiki mai tsananin gaske, ga wani irin feeling da yake ji sosai da take masa hakan. Idanuwansa ne suka ƙanƙance, ya dube ta da narkakkun idanuwansa ya ce, "Inti, ki yarje min in jiyar da ke daɗi, gashi gobe zan tafi, ba zan ƙara samun ɗumin jikinki ba." Lumshe idonta ta yi, kana ta shafo sumar kanta ta ce, "Ka yi alƙawari." Sudais ya ce, "Zan yi, amma gaya min na me?" Intisar ta ce, "Ka yi alƙawarin ba za ka min da zafi ba." Ba dan yana son ci gaba da magana ba ya fara magana cikin kasalalliyar murya ya ce, "Insha Allah." Ya ma kasa tashi daga kwancen da yake ya cire rigarsa, dole ya tashi ya rufe labulayen windon tare da rage hasken ɗakin. Mom da ta fito daga part ɗin Momi Sudais ta shigo part ɗinsu. Intisar ita da Khadija suna ta kwaɗa sallama amma shiru, babu alamun amsa. Khadija ta ce, "Mom, ya Sudais ɗin yana ciki?" Ba tare da Mom ɗin ta kalle ta ba ta ce, "Mu je ma yi waya da ita." Suka juya suka tafi, sai da Sudais ya raba ta da komai na jikinta sannan ya fara shafa ko'ina yana yi kamar mai rawar sanyi. Jikinsa har wani karkarwa yake, ya kama kan breast ɗinta yana mulmulawa a hankali tare da sanya bakinsa a ɗayan yana tsotsar shi kamar jinjiri. Ya daɗe yana haka saboda shi a jikin mace boobs ɗinta ke burge shi, don haka ko gurin riƙo bai yi wa na Intisar da wasa ba. Azabar zafin da ta ji ne ya sa ta fara gantsarewa tana cewa, "Ash ash my hubby, wallahi zafi." Shi kam yayi nisa sosai, ya ɗora hannunsa a saman mararta kana ya ce, "Kin ci abinci?" Cikin sulallen murya ta ce, "I." Intisar ta ce, kamar wacce ta yi gudu. Sudais ya sanya hannu a tsakiyar bayanta yana tafiya da hannunsa a hankali, yana son ya shashantar da ita ya samu biyan buƙatarsa cikin sauƙi. Sai da Intisar ta kasance tare da bajewa a dole love kawai za a sha ta ji ya ɗora hannunta kan penis ɗinsa, gashi duk iya rawar kanta da burin ta ci na kula da miji yana neman tashi a banza saboda ɗinsa na faɗar mata da gaba, musamman ma da ya sanya hannunsa a kai yana kaiwa da komowa, jikinta ne ya fara rawa. Shi ko ya ci gaba da shafa tsakiyar bayanta tare da wasa da harshensa cikin bakinta, yana yi yana hura mata iska a kunne. Lokaci ɗaya ya yi mata rumfa da ƙirjinsa tare da rufe bakinsa da nata, hannunsa ya shafa sumar kanta. Lokaci ɗaya ta ji ta fara jin ta a wata duniyar, nan da nan ta fara jin tana son kasancewa da shi. Rungume shi ta yi sosai, ganin haka bai yi wata wata ba ya fara sakin a baya ya fi muradi. Yau dai kam ta ji zafin amma bai kai na first night ɗinsu ba. Tun tana jin za ta iya daurewa har ta gaza haƙuri ta fara ture sa tana kukan shagwaɓa. Shi kam sambatu yake yana cewa, "Haƙiƙa yau na kai ƙololuwa gurin jin daɗi, my Inti, ki min haƙuri in ƙara kaɗan." Tana ji yana ce zai ƙara, ta sa kuka mai sauti tana ture shi, ba don ta yi galaba a kansa ba gurin ture sa ba.
Ya bar ta kawai sai dan sautin kukanta da ke yi masa amo a kunnensa. Dafe yake da mararsa da take yi masa ciwo kaɗan kaɗan saboda ya kusa gashi ko ta tausaya masa ita da kanta take yi dole ya miƙe jiki babu ƙwari, amma dai ba kamar ɗazu ba saboda ya rage zafi. Ya wuce bedroom ɗinsa. Dama baya rabo da black tea mai lemon a ciki, ya sa a small cup ya sha ya shiga wanka. Yana fitowa ya goge jikinsa tare da sa gajeren wando ya lulluɓe jikinsa da bargo saboda sanyin da yake ratsa shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, kasance da ni cikin shiri na gaba.